صلوا على النبي المصطفى الكريم. اللهم صل على سيدنا آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. على محمد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، جميع أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ya ku ‘yan uwana musulmai masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi mai albarka, inda za mu ci gaba da inda muka tsaya a game da lokacin da sai ya ci na Halimatu Sadiya ta kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bisa ga mijinta Haris. Amma da ya ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga canje-canje a tattare da jikin shi. Daga nan sai ta hau kan takabukinta mai suna Sidirata. Da wannan jakabakin nata ta ga a ba gugu ba ne, ta ga yanzu kafan shi ne ta kyaf ta tsagagam, cikin shi ma ya ƙara cika, ƙoshi ya canza, ita ma ta canza, jakabakinta ya canza. Tun da shi ma mijinta ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan haka kuma ya rungume shi, daga nan shi ma sai ya kwara raƙumin shi. Da ya kan wannan raƙumar tashi daga to a ita ma ƙarfin ta ƙara canza, nonon ta ya ƙara ɓuɓɓugowa wanda ba a tatsan komai, yanzu ya ƙara ɓuɓɓugowa, ƙarfin ta ma ya canza. Shi ma ya ga abubuwan mamaki, abubuwan mamaki ya faru da su kuma dabbobin su ma. Sannan suka ɗau hanya, suka ga dabbobin nasu sun ƙara hanzari ga ƙarfi, ko sai suka ci tafiya kukuf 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 ana tafiya. Su kuma sauran mata ta ga duka sun musu nisa, sun musu a baya. Suna tafiya, suna tafiya, suna tafiya, kawai suka juyo matan nan suna juya, kawai suka sai ga Halimatu Sadiya a bayansu har ta kawo su. Wasu na cewa wani ba Halimatu Sadiya ba ce, wasu na cewa a'a ba ita ba ce, wasu kuma suka ce a ita ce, amma dai ko ita ce, amma dai wannan takabakin ba ta ba ce, wasu ce ta ce. To an ji to raƙumin nan fa shi ko namiji ne, sai an san shi ne tsofin to shi wannan shi ne, wasu ce shi ne, kuma suka ce ba shi ba ne dai. Wanda har sai da suka zo su wuce suka ce su dakata, su dakata, kawai su wuce su za su yi. Suna dakata suka ce a Halimatu Sadiya ya aka yi jakabakin ki ta canza, namijin ki ma raƙumin shi ya canza, jikin ki ma ya ta canza. Ta ce masa ai ku da kuke gani kun ki ɗaukan wannan ɗan marayan, to albarka ne yake tattare da wannan ɗan marayan da na ɗauko shi. Suka tunani suka ce shin wannan wai ɗan Abdulmutallib ɗin ne? Ta ce ƙwarai kuwa shi ne, albarka ne yaron nan. Ta ce ai tun da na ɗauke shi ga abubuwan da ya faru a cikin wa'annan matayen, saboda ta faɗa musu cewa ɗan mai albarka ne ga abubuwan da ya faru da ita. Sai da tunanin wasu ya da kanta ta kawo cewa a take anan ta wasu mata suna mata suna cewa in to mun ji ko sun ji sun ji sun ji ɗin nan kawai ta tafi, saboda dai su dai wasu samu ba kawai bakin ciki, wasu ba su yi ba, wasu kuma sun mata bakin ciki. Ta ɗau hanyar ta ta wuce su tukub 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 da raƙuminta da kuma jakaɓukinta ita da mijinta, suka ɗau hanya har sai da suka kai gida. Daga nan fa wannan ɗan nata mai suna Abdullahi wanda baya bacci shi, sai gashi bacci yake yanzu maishi tun da ta koma ɗin nan, saboda nonon ta ya ƙara ƙaruwa, kawai bacci za ga yana yi maishi, sha da maza ana shayar da shi. Wanda ana cikin haka tana shayar da manzon Allah har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai shekara 2. Da nan ta yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tun da ya zo a cikin Alƙur'ani cewa wal walidati yurdina auladuhunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma rada, cewa haƙiƙa iyaye mata za su yaye 'ya'yansu ne hauloni shekara 2 tana cikin su Za su yaya 'ya'yansu su yaye su. Amma liman arada an yutimma rada'a, wanda ya so cika cewa ya yi ɗanɗan shi ya cika shekarar nan, to shine shekara 2. To ita ma tun da manzon Allah ta shekara 2 kawai ta yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda lokacin da ta yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan sai da tina masu sadiya ta nemi misaga ta kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mafiyar shi, ba dan ta bashi ba, za ta dawo da shi saboda albarkan da take samu a tattare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda da ta ɗau hanya ita kaɗai, misali ta nufi garin Makka, tana tafiya kawai sai ta gamu da wasu mutane da cikin mutanen garin Habasha, wanda su ma su nufi garin Makka ne. Sai ta ce musu, ta ga ta saitin su kawai tafiya za su yi, amma sai ta tambaye su, shin an shiga cikin ku ne in tafi tare da ku? Suka ce me zai hana? Ta shiga cikin su, wanda a cikin su wanda ya juyo ya kalle ta cewa me zai hana, ya ga ɗan da ke hannunta. Sai ya ce mata, shin wane ne wannan? Ya tambaye ta, ta ce a ɗana ne. Sai tana ta mishi ɗanta, sai kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gona suke idan shi, sai ya ce mata, shin wannan ya yana da wani matsalan ido ne koko dai yaya ne? Gona suke a idon shi. Da ce haka idon shi yake, haka yake, bai taɓa fita ba. Ƙala mishi hasken shi haka yake, hasken nan ba wani matsalan ido ko wani matsala, haka idon shi yake. Daga nan tunda ta riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, kawai sai ka tun nubuwa kuma ga wannan hasken da an ce mata wani baya fita a jikin shi, ta faɗa mishi, kuma sai ka tun nubuwa. A yana ganin wannan kawai ya taɓa yan uwan shi. Daga katun munuwa na ka faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba na bayan ba. Kawai sai ta yan uwan shi, ku zo ku gani. Ki kun gani, kun ga hasken wannan shine wanda muka karanta kaza da kaza. Suna ji kawai suka gano ba shi ne a ɗan kankin zamanin ba. Kawai suka nemi su ƙwace shi su kashe shi. Amma daga nan Allah ya razanar da su. Ƙarshe ta tafi abinta, sun kasa tafi abinta, ta nufi garin Makka, har ta shiga garin Makka, ta kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bisa ga sai da tuna Amina, ta ba ta labarin abin da ya faru. Ga na alkhairin abin da ya faru cewa ta samu albarka da ma kuma an yanta ga abubuwan da ta faru. Ce ni ma abin da nake tsoro kenan, idan kada ki dawo da shi mutanen garin Makka nan su addabe shi, wanda kin sai yanzu zaki koma ki fi da shi. Sannan ita ma ta ɗauki manzon Allah sai da tunanin wasu sadiya ta koma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa ga wannan ƙauyen nasu. Saboda shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga nan ta koma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga wannan ƙauyen nasu. To anan za mu dakata saboda ƙarancin lokaci, da fatan Allah ya kawo mana fahimta da ganewa. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.